To kaga iƙaman nan aka tsaye da ita. Allah ce an saka a kiran sallah, a saka iƙama. Aka sa annabi a gaban Allah a iƙama. Aka zo tahiyyar sallah, ba annabin da yake tahiyya subhanallah subhanallah bakwai Annabi Ibrahim yake yi, sannan a ce assalamu alaikum a sallah kenan. Amma da Allah ya tashi don ya nuna mala'iku wani abu, sai ya ce Jibril, je ka ka ɗauko Annabi Muhammadu, ka kan shi in gaida shi ya gaida ni. Gaisuwar da zan da wacce zai mun musata a sallah in ya zauna a gaban mu ita za a yi, don kowa ya rinka faɗa sunansa. Dan in ka zo sallah a tahiyya dole sai ka faɗi manzan Allah ma'ana. Ka san Allah da hikima yake, ya sa ma a kiran sallah, ya sa maka a iƙama, to a zama fa sai Allah ya ce to shi ma mu saka shi a nan. Aka ɗau annabi a kai shi hijabin fardaniya. Annabi ice Abubakar da na je wajen ya shiru ya tsit, wallahi fazanantu anna man fis samawati wal ardi qadamatu illa ana. Ice wallahi ne zaton halittar sama gaba ɗaya ta duniya ko ya mutu sai ni kadai. Gun ya shiru ya tsit, ice gun ya kadai ta ya yi shiru. Ice Abubakar gun faɗa kai ni ba duniya bane, ba lahira bane, kuma ba sama bane, ba ƙasa bane. Ba mu in akai nan, mu in kai nan ina ka tafi? Sama. To can wallahi ba sama bane. Yanzu aljanna kaga ba a sama take ba, sai ka shige hijabai. Saba a samawa tim iya nan Allah ya tsaya. Kana haura sama ta bakwai wallahi ka daina ganin sama. Amma mu a kwakwalwar mu in kai nan to kawai sama. Ba haka ne ko? Sama za ka yi ta yi ko ba haka ba? To amma ka'ida ba sama bane, hijabi ai ba sama bane, wani gu ne daban. Shi yasa ya ce wallahi Abubakar inda ya kai ni wajen ba duniya bane, ba lahira bane, ko ba sama bane, ko ba ƙasa bane. Ka ji tsarin gun. Ice sai na ji kira a jihar gabana an ce hijabi ɗauke kanka da kanka tsakanina da tsakanin habibi rasulillahi. Annabi ce wani koren hijabi ya dama, wani farin hijabi ya hagu, sai na hango tsakiyar inda Allah yake. Gun yana wani hayaki hayaki, yana wani tiriri tiriri, wani ruwa yab yab, gun ya dam dam, kuma a nan zati yake. In na ce zati, tunkin Allah, tsuran Allah gashi. Amma na ce la ilaha illallah, na ce Allahu akbar, ya hayu ya qayyimu, na ce arrahmanu arrahimu almaliku alqudus, duk wayannan sunayen Allah ne wakilai. Amma na ce zati shine tunkin tsuran Allah gashi nan Annabi Muhammadu je ta da shi. Annabi ice da gun ya buɗe na gani, sai na ji kira a wan an ce ya Muhammadu ya Ahmadu udini minni ana rabbuka. Ya Muhammad ya Ahmad, kusanto guna, ni ne Allah da na turo a kaka inda ba a zuwa, na ce ka shigo inda ba a zuwa kenan. To mala'ika bai sai je gun ba, annabi ba zai je gun ba, bare kai farar hula. To inda annabi bai je ba, mala'ika bai je ba, kai farar hula za ka je. Amma Annabi Muhammad ice da aka yi kira sai na ɗauka fata na zira gun tiriri nan, gun hayaki hayakin nan, gun da ya damdam. Ina shiga fanada ni rabi thaniyan, sai mun kira na bice udun mini dan matso ne. Na ɗau ɗaya kafar na saka, sai hijabi ya rufe kansa da kansa. Yace Allah ya sa hijabi a jikinsa 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000. Shi sa yanzu duk nan wanda ce ka taɓa ganin Allah zai ce a'a. Ko arifi sai dai gan shi a ruhi, amma ba a tinkin zatinsa gashi ba. Sai dai gan shi ta ruhi, amma ba dai ta tinkinsa ga zatinsa gashi ba. Me yasa da annan Musa ce rabbi arini anzuru ilaika, Allah dan nuna in ganka. Ai kaga nema Yahuda ne suka ce da wai kai Musa Allah nan da kake to ka taba ganin sa? Yace ka je in nuna ma kansa da kansa. Da kai baka gan shi ba ka dama abota masa. To ai su tambaya suka ko ka je ya fito ka gani, ka zo ka gaya mana yadda yake. Shine da yaje dutsen Duri suna yi wannan addu'a, rabbi arini anzuru, Allah ka nuna in ganka. Allah ya ce ya Musa lan tarani, ba za ka ganni ba, amma walakin anzuru ilal jabali. Amma ga dutsen Duri Sina a nan da wata bishiya ta kaya a tsakaninsu akwai ƙofa karama, gano ta. Annan Musa ya matsa gani ya gano, sai Allah ya ce to ka zauna a nan. In dutsen yana dutse, bishiyar tana bishiyar, kai kana Musan, zan shigo ta dutsen zaka gani ta wannan kafa ƙofar. Kofa ce karama bata baka ba, Allah ya ce ta nan zan shigo. Musa ka ganta? Ice na ganta. Annan Musa ya alwala ya zaman huɗu, ice Jibrilu ga ƙofar. Sai Jibrilu ce to ka ganta? Ice to zan tafi. Sai ce haba Jibrilu, Allah ice Allah zai zo zan zauna a nan. Haba Musa. Sai ya sirare ya tafi sa.
Sai kuma ya sa Musa a rikici, saboda shi Annabi Musa a ganinsa zai iya wannan abun, zai iya gani kai tsaye. To kuma amma gashi ƙarshen mu'amala Allah subhanahu wata'ala ya ce zai zo, kuma Allah mai cika alkawari ne. Jibril fa ita tafi ije can ike gaya mala'iku, ai Musa ya ɗauko abu, ya ce Allah zai gani, kuma Allah ya ce zai zo, kuma ya ce in tsaya inda zai narke, ni ma in narke, ai ba zai ba. Kaji ba dalilin da yasa Jibril ya tafiyarsa. Annabi Musa yana nan kawai kirjinsa ne yake duka. Kaga dai Qur'ani ya ce wa kallama Allah Musa, haka Allah ya ce mana. Amma falan ma tajalla rabbahu lil jabali, da Allah yi tajalli akan dutsen, ja'alahu dakka, Allah isa shi fulawa ma ta yi gazar-gazar, sai an kuma nika ta inda dutsen yayi. Wa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa ya tsalle faɗi, rawaninsa gu ɗaya, takalmi gu ɗaya, butarsa da ije gu ɗaya, ya shanya ya shiru ya suma. Falan ma a faƙa, Qur'ani ce da ya farka sai ce Allah na tuba, ni ne farko ma sallamawa. A nan yi bar takalmin da rawanin ita gida. Jibril, ka san Jibril shi ma yana zolaya annabawan lokacin. Ya ɗebi takalmin Musa da wannan hula da rawanin zai kai, a Musa tsaya. A sha can aka basu, ce eh Musa ya sha kunu. A can yi basu. A can yi basu. To ai ganin Allah kai tsaye, kai tsaye ai ba zai ba. Amma kaga shi Annabi Muhammadu, mu Annabi Musa a daji ne aka yi wannan, a daji fa, dutsen Ɗuri Sina a daji. Amma shi manzon Allah fada aka kai shi. Da ije fadar, Allah ya mai kira guda uku, da ya amsa wannan kira ije, sai Allah ya rinka yage hijabin kawai fita suke. Suka gama fita gaba ɗaya. Suna fita, Allah subhanahu wataala a nan yana so ya gana da annabi, yana so wannan hijabi ya cire shi, ya fito tinkin tsuran Allahu gashi, idan da ba a gani yau a gani shi. Ka ji bayan da aka yi manzo Allah, aka wanke manzo Allah kar, sai Allah ya zari hankalin annabi, izali zuciyarsa, saboda Allah bai da hankali, Allah bai da zuciya. A tauhidi kenan. Ai shi hankali makaluki ne, hankali abun halitta ne, shi kuma Allah duk abin da Allah ya kirkira, Allah ba irin wannan abun bane. Hankali ba a jikin mu yake ba, ko ba a jikin mu yake ba? Ai a Qur'ani Allah ya siffafata mana abubuwa, in mun koma tauhidi sai ka ji kamar sabo ne ko ba sabo bane. Misali, Allah yana ji ko baya ji? Ya ce inna Allah sami'un, ko Allah mai ji ne, amma ka san ba shi da kunne, ba ƙofar kunne, ba huda kunne, ba ma gurbin kunna. To ta ina yake ji? Ya ce inna Allah basirun bil ibad, Allah mai ganin bayansa ne, amma ba shi da ido, ba ƙwaya ido, ba gurbin ido, ba da fuska, kuma yana gani. Ya ce mutakallima, mai magana ne, amma ba baki, ba harshe, ba ƙofar baki, ba haƙura, ba ma bakin. Amma ka san duk yana wa'annan dan ya siffata ma a Qur'ani. Amma ka san shi nasa ba irin naka bane. To haka ne kamar hankali. Shi hankali Allah ya bamu, in kaga mutum a bakin kwata ya ɗauki ƙosan kwata ko na kwata yana ci, to wannan hankalin aka taɓa masa. Shi baya gani, zai tsirara ma shi ba ruwansa. Kai ne kake ganin tsiraicinsa, shi agunsa da kayansa daidai yake tafiya shi agunsa, amma kai ka san memorinsa ya sauka. Haka ne man ko? Yanzu misali, ai akwai kisa Annabi Ibrahim Halilur Rahman, makocinsa ne, kudda ku suke. Sai ce har yanzu baka yi imani? Sai ce ah Ibrahim, kai annabin Allah ne. Ce amma duk zaman mu da kai baka da Allah ya aiko da bai. Ce gaskiya ne, sai dai kana so in yadda da kai, kai mun abu ɗaya, ka nuna mu'ujiza. Ya ce me kake so a nuna ma? Sai ce in zama mahaukaci. Ka ji wani shashasha, me kun yi roki wani abu na daraja, sai ce kawai in ji ni mahaukaci na da kai annabi. Annabi Ibrahim ce a'a, ka roki abin da zaka ƙari. Ce hauka. In na ji na haukace to na yadda kai annabi ne. Annabi Musa, Annabi Ibrahim sai ce to yaka. Sai sun ku ya ɗauki tsinke, sai ya tunkuɗe wani gashi a nan ɗinsa. Ina tunkuɗewa sai mutumin ya zama sungul kawai, sai gaba ba magana. Ashe ya haukace. Yana zuwa tsakar gida, ga matansa, ga 'ya'yan matansa, sirkansa kenan, itin ɓul haihuwar uwarsa. Ana riƙe shi na ku rabu da mu, wasa za mu. Suka ce a'a, baba ya haukace. To shi ya nema haukan ai shi baba. Ƙarshen mu'amala shi baba ana riƙe shi, Annabi Ibrahim zo kusa da gun ya tsaya, babban nan sai ya fito hankalinsa a tashi, akwai wani boka a baya. Zai je gunsa, Annabi Ibrahim ce haka ina zaka? Ce baba ne fa yanzu ya fita zai haukace. Sai ce to kamo shi. Ice ai ba ice ku riko shi da kyau. Haukan ai ba tuburan bane. Ice tuburan ne tsirara ya ice to yanzu zai da yadda yake.
Kaga ko baba ya tsirara a gida, ai tubura ne su a gunsu. Aka fito da baba da kyar, Annabi Ibrahim ce ku tsaya, ku juyo min da jinjumuti ɗinsa ƙeyarsa. Aka juyo da ya ɗauki tsintsiya ina tunkuɗawa, ina tsirara fa an sa maka yaƙi, ana tunkuɗa da hankali koma sai haka ku ban mayafi. Ya zama mutum. To kaga shi hankali huwa makalukun, shi hankali wani abun halitta ne da Allah ya kirkira. Shi sa shi Allah a siffarsa ta Allahu, kaf Qur'ani ba za ka inda Allah ya ce yana da hankali ba. Ba wannan siffa, amma ce yana ji, yana gani, yana magana, yana da hannu, fa subhanallazi biyadihi. Duk ya faɗa mana wannan a Qur'ani, tun da mun san hannun ba irin wannan ba ne. To ai ba shi da hannu. In an ce hannun Allah shine kun fa yakunu, kana fa kana, kana kana. Abin da babu Allah ya ce zamo, abin da yake da akwai ya ce rasu dawo kuma i dawo. Ba shine kun fa, shine hannun Allah ai. To wannan ta sa Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, Allah da ya cire ma wa'annan guda biyu sai ya samu magana ɗisin da za su gana, sai mai da annabi hankalinsa, ya mayar da zuciyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama to yana ganin wannan sai ce ya rabbi aina ana, Ubangiji nan ni a ina nake? Sai ce ya Ahmad, an tafi bisa unsi, kana kan wata shimfiɗa ta alfarma ta tsarki wacce ni Allahu zan gana da kai. Annabi ce fa a hawaitu an akhla'ana ali, sai haka sai kuɓa takalma. Sai Allah ce ya Ahmad dahuma basu dus ala bisadina fa kada ataka launa. Ta ko shimfiɗan mu da takalminka da kai da takalmin ai mun tsarkake ku, yadda mu ce ta zo maka. Da takalmin sai ya taka al'arshin Allah, al'arshin da ita ya taka. Ka ji matsayin takalmin Annabi Muhammadu. Ya taka. Annabi zai tsuguna, Allah ce kakka tsuguna ya Ahmad, ai ni ba tsuguna nake ba, ni ba a tsaye nake ba, ni ko ba a zaune nake ba, ni ba kwance nake da nan ba ko da nan, ban yi rub da ciki ba, ban yi rigingine ba, ba da ka nake a tsaye ba. Ice ya rabi, ce Ahmad za ka gani yanda nake a yanda nake cikin yanda nake a yanda nake. To kai yanzu da annabi wa Allah zai gaya wannan? Ice za ka ganni a yanayin yanda ni Allahu nake. Yau sai kake ganin shi annabi alaihi salam shine ƙarshe a gun Allah. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Allah subhanahu wataala sai tajalli. A ina ya tajallin? A jikin Annabi Muhammad. Yana tajalli sai annabi haka dan ya ga waya tsarin fada yake, ya ɗaga kansa dan ya ga wani irin rufi ne da ita, sai ga ba gabas ba yamma ba kudu ba ikalli kansa shi ma ba shi Annabi Muhammad. Ina masu fana'i? To ga fana'i. Ka ce kana fana'i, ga fana'i nan ne fana'i. Ya ƙare ya Allah, Allah ya ƙare ya shi. Sun zama abu guda ɗaya. Allah ya ce thumma dana fakana qaba qausaini. Haka Allah ya ce. Yanda suka yi da Allah da annabi kamar baka da tsirkiya. Ai mun san baka, mun san tsirkiya. Ana ɗaura wannan zaren a jikin icen. Shak Baji ce a'a, kamar uwa tana bai ɗanta nono, haka suka yi da Allah da annabi. Shak suka riji ce a'a, kamar ruwan daɗi ne da na zartsi a haɗe a ce da Allah waro mun, kai zaka iya warowa. Sai waru. To haka suka yi da Allah da annabi a fadar la ilaha illallah. To Allah subhanahu wataala a nan ya zazzaga manzan Allah ilimai iri-iri. Bayan ya gama bashi ilimi sai aka wara ga Allahu ga Annabi Muhammad a fadar Allahu. Allah fa i kalli annabi, annabi ya kalli Allah a yanda yake Allahunsa a zatinsa, a tinkin zati tsuransa gashi. Annabi i kalle shi haka. Allah ya fito da idan annabi dara-dara. Farin nan ya ɗau fari kal, baƙin baƙi wulik sidik. I kalli Allahu. Sannan Allah ya ce ya Ahmad ka gani? Ya ce ya Rabbi, na ganka a goshina, na ganka a hancina, na ganka a idona, duk jikina ma gani nake, ganin ka nake ya arhamar rahimina. Ya ce to kai kaɗai na yage wa hijabi ka gani, duk halitta ta ba al'arshin nan ma bata san yadda nake ba. Ita kanta al'arshin da aka yi tajallan agunta wallahi ba taɓa ganin Allah ba. Karewa ke, amma shi Annabi Muhammad gashi ga Allah. Sai Allah ya ɗauko mukulli biyu, ya ce to riƙe wannan. Wannan mukullin ɗaya na aljanna ɗaya na wuta ne. Wanda ka ga dama ka ce ɗan wuta ne mu mun sa shi. In ka ce ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne mun ba shi. Shi sa tun daga Annabi Adam, farkon annabi ya zuwa kan Annabi Isa, wallahi ba a taɓa samun wani annabi da ya tara annabawa ko tara mutanensa ya ce na ba ku aljanna ba, sai zamanin Annabi Muhammad. Yake raba ta kamar ƙosai a fadarsa.
Kamar kosai, ka san dai ba da kosai ko ya fi komai sauƙi a gunka. To haka manzo Allah sai kai mun baka aljanna, kai an baka, kai ma, kai ma, kai ma, kai ma, kai ma, ya rarraba ta. Shi kaɗai ke ɗaukar kayan Allah ya rabar da su a take a nan. Kuma idan ya baka ta bayu, in bar da annabuwa zai wannan. To Allah subhanahu wataala a nan yau manzon Allah kyauta. Mala'iku sun ji Allah ya ce annabi zai zo ya gaida Allah, Allah ya gaida, suka ce a to ita wannan fada ta Allah, tsaya ka ji siffar fadas. A cikin fada ba sakan, ba minti, ba awa, ba safiya, ba rana, ba yamma, ba dare, ba kwana, ba sati, ba wata, ba shekara. Wa'annan duk bayan Allah ne, ai ba su isa su ga can ba. Mu Allah ya kirkiro ibaiwa a nan duniya, rana ta fito mu rinka lissafin agogo, ta faɗi wata ya fito mai ƙirga, an gane ai. Amma shi a can fadarsa ai ba wa'annan ai. Ko aljanna in ka shiga ai ka daina ganin rana, an kashe ta, wata ma an kashe shi, ba su awoyi babu a aljanna. To haka fadar la ilaha illallah take. Duk abin da ya shafi wani abu na makaluki na babu shi a fadas. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam Allah ima wannan kyauta, sai ya ce wannan kujeras ka ganta? Ice ya arhamar rahim na ganta. Ice taka ce, a ran alkiyama kai zan ajiyewa ita, kai kaɗai zaka zauna a kanta. Duk halitta tana ina saman ka, kana ƙasa na, kowa yana ƙasan ka, mala'ika ko annabi. Isa ƴan uwa, wallahi kar ka sake a bakka a baya a wajen gano wallahi hula kan annabi ma. In baka gano kimata ba an baka a tafiyas. Ba ma shi an hularsa an baka gano darajarta ba an baka a baya. Wajibi ne ko addu'a za ka yi, in ka sake kai addu'a kaf baka faɗi manzo Allah da ba ta karɓuwa. Amma an ka riƙe annabi Muhammadu, kai tawassuli da matsayinsa a gun Allah, tun za a kece duk wani hijabi, Allah ya amsa ma addu'arka. In yanke magana, sallah guda biyar aka bashi ta annaba biyar, 50 aka bashi, amma ta da guda biyar ta annaba biyar. Annabi Adam shi ya fara sallah asuba a duniya gaba ɗaya. Ɗansa annabi shi su aka ba sallah a zuhur. Annabi Yaqub, annabi Ibrahim aka ba sallah ta la'asar. Annabi Yaquba ɗansa jikansa aka ba sallar magariba. Sannan annabi Yusuf aka ba sallar isha'i. Wa'annan annaban guda biyar su aka bai sallah guda biyar a zamanin su. Allah ya tattara ta bai annabi Muhammadu, kuma aka ciccika ta ma su bibi suke, shi ko manzo Allah sai aka kara ta. Sannan da zai sauko sai ce ya rabbi me za a bani? Allah ya mai kyauta, ya mai kyauta, ya mai kyauta, ya mai kyauta. Duk da gaba wallahi annabi a nan matsayin bai manta da al'ummarsa ba. Sai ce ya ubangiji, al'umma ta me za ka ba su nan na je musu bishara su san na zo gunka ga wanta goma shi ni da kai musu ma an kai musu labari. Sai Allah ce mutum 70,000 wannan suka cancanci kona su a al'ummarka na gafarta musu, ka je ka ware su, kai za ka ware da kanka. Allah ka sa ya waro da mu. Sai ce ya rabi zidni, Allah ƙara mun kace al'umma na da yawa. Sai ce to ya Ahmad, mutum 70,000 so 70,000, kowane ɗaya mutum 70,000 ya koma, na ƙara maka. Ya rabi zidni, Allah ɗan ƙara mun. Ka ji ba? Sai ce 70,000 so 70,000 so 70,000, ya rabi zidni, Allah ƙara mun. Sai ce ya Ahmad, al'umman bayan sun saɓe ni ba sa tunkara ta an gafarta musu, sai dai zai gun wannan annabin na zamu ce sun yi sako kaza sako kaza, shi annabin shine mai tsarkin su, itare ni i nemi afuwa ta sannan gafarta musu. Yanzu na yage hijabi tsakanin da tsakanin al'umma ka, duk girman laifinsu, duk girman buƙata su tunkare ni, ni Allahu zan sassauta kwarjini na agun su tunkare zan gafarta musu. Su shekara ɗaya suna istighfari, ice ya rabbi shekara ɗaya ta yawa gaban da ba shi kansa ba, Allah zidni ƙara mun. Sai Allah ce to mun sauke wata 11, wata ɗaya kawai. Ya rabi zidni, Allah ce mun sauke, je ka sati ɗaya Ahmad. Ya rabi zidni ce kwana ɗaya Ahmad. Zidni ice awa ɗaya. Zidni ya Ahmad, hus wa hus wa hus. Ka ji ba abin da aka gaya masa. Yanzu wadda annabuwa Allah zai wannan, ka tambaya ibaka har ta kai mukura, ice ya Ahmad hus wa hus wa hus. Ya rabi wa ma tafsiri, ya Allah mai fasarata. Sai ce ya Ahmad, ka san manzo Allah sahibu tawazu ne. Sai ce ya Ahmad, na farko zan yi haƙuri da saɓon da al'umma ka za su yi saɓo ƙwarai. Na biyu zan musu afuwa. Na uku zan sa su a aljanna dan rahama ta da kai ba dan aikin al'umma ka. Ce alhamdulillah nan nake nema. Dan aikin mu ne ma shiga aljanna? Ya za ka shiga su, me za ka yi Allah? Babu.
To bai rabu da Allah ba sai da ya mai da mu 'yan aljanna. To da Allah wanne ya maka wannan aikin, me ya kamata kai masa? Ai ya kamata ka gode masa, ka rungumi salatin annabi dare rana safiya yamma. Kai ya zama an bakin ka yana motsi salatin manzon Allah yake. Dama ya ce a ran alkiyama wanne fi kowa a gona, inna aulan nasi bi yawmal qiyamati akatharuhum salatu alayya. Mafifitan mutane a gona a ran alkiyama wanne fi kowa mun salati. Kuma in aka tashi alkiyama, salatin annabi Muhammadu a nan yake ceto. Kaga ayyuka in kai sallah, azumi, zakka, haji, haƙƙin makotaka, haƙƙin iyaye, zumunci, haƙƙin abotaka, duk abin da ka san kayi a ran alkiyama za a iya biyan bashi da shi. Da an zo an yi layi, ya Ubangiji ya zage ni, ya yi da ni, ya ci bashi na, ya sare ni, ya zuba mun da jini, sai a si layi, sai a ce a ɗebi ladan sallar a ba duk, sai an ɗeba kayan ka kaf. Ya Ubangiji ba a biyan ba ladan sa ya kare, sai Allah ce a'a akwai, ku ɗebo zunuban ku mu jibga masa. Kaji wanda ake, amma bar da salatin annabi Muhammadu shi sai maka aiki. In aka yi manzan Allah hisabun da ake annabi ɗaya ne tak. Ka san Jibrilu, ga Jibrilu a tsaye, hankalin Jibrilu itashi izo kusa da manzan Allah ya ce ya Rasulullah ni ne Jibrilu naka. Ya kalli Jibrilu ce eh na san shi. Da annabi ya ce ai ban san Jibrilu to ta ɓaci. Shi sa ce ya Rasulullah ni ne Jibrilu naka, ya ce eh ya Ubangiji na san Jibrilu. Ai annabi madafa ne, kowa so yake dafa shi. Ai ka san shi, ce na san shi. Me ya kama? Ya ce Qur'ani daga alifin zuwa sinu. Aka ce Jibril ka fita, ya ce alhamdulillah, sai koma buɗa. Eh ya tsallake. Ga al'ummar manzo Allah kaf, sa Abubakar Siddiq wanda suka zauna da annabi, kun san shi mun san shi, ga al'ummai gaba ɗaya. Me ya kama Qur'ani? Shikenan magana ta kare. Sai mala'iku 50,000 50,000 70,000 70,000 a buɗe lema a sa annabi akan buraka ya je ya buɗe siraɗi. Haramun ne wani annabi ya shiga aljanna sai manzon Allah ka shiga. Harami ne wata al'umma ta wani annabi da suka riga mu aiki shiga aljanna sai al'ummar manzon Allah sun fara shiga. A tafi da annabi ana yi mata salati da taslimi, mala'iku gaba da bayansa da annabawa su ne matake, ana kaɗa mata tuta da lema. In aka je siraɗin, Damigu shine farkon mai tambaya. Jibril sauri ce Damigu sauri ka buɗe ƙofa. Sai ya buɗe ƙofar siraɗi, sai ce wa? Sai ya ce baka san shi ba, annabi Muhammad ne, zo kai masa salati. Yana zuwa sai ya kama salatin annabi. Mala'ikun kan siraɗin dai sun koma haka sama in kallo suna salati suna annabi haka, ban san shi ba dama. Suka ga ga wata doka mai zaman kanta ta to taba ta kuma yanzu a zan a shafe ka daga cikin mala'iku. Annabi izo ya shige hawan nan guda bakwai. In an shige guda bakwai, ɗaya ta yi a'ala ta tafi aljanna, ɗaya ta yi asafala ta gangara wuta. Sai annabi gangara wuta. Jibril ce ya Rasulullahi ai nan wuta ce. Yace na sani, ku tafi abun kuma ba zan iya tafiya ba. Ya gangara wutar, ije ga jahannama tana kuka, ga sakara, lazza, hawiya, hudda ma sa'ira, ba bakwai ba kenan suna laye. Annabi sai ya gangara, sai ya tsaya ce da mala'iku ta ba musu, ce ya Rasulullahi ai Allah ce kan mu rabu da kai sai mun kai ka jannatul firdausi. Yace to ni anan zan tsaya. Sai Rasulullah shikenan mu tsaya kawai. Ashe akwai hikimar manzon Allah. Sai an yi mana hisabi an danno da mu wajen a guje, sai a tadda annabi Muhammad ya laɓe a kwana wuta. Sai ce kai ku tsaya, ku tsaya, wannan al'umma ta ne, gashi na gansu da min athari sujud, gashi na kyalli a wannan ranar, ga gurbin alwalarsu nan. Kai ba ku san wani a duniya ba ana cewa annabi Muhammad mun san ka, ba ku taɓa masa salati ba. Wani ce wallahi 100 ne, wani ce wallahi 1000 ne. Ka ji yan koma baya a ce ka ce miliyan 10 ne, a miliyan 5 ne. Allah haka ake so kai. Amma an ka ce kai guda 100, kwana nawa kenan? Kwana 10. To kullum ko a masallacin unguwarku in limamin liman ne zai ce salati 10 ga annabi. An ka ji bai faɗa ba limami ba ne, ba limami ba ne. Ai cikakken liman shi zai tuna ma da manzon Allah, ice ai wa annabi salati 10. Kuma wanne ce fa kai salatin nan Qur'ani ne, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala ya ayyuhallazina amanu alaihi wa sallimu. To kuma Allah ya gaya ma wannan, kai wasa da wannan. Allah yana yi da kansa, mala'iku su ne. Allah bai da sakan ɗaya nasa wanda bai manzon Allah salati, babu shi. To bare kai wancan fa kaliki ne yake abun, ya kai kuma makaluki? Mahaliccin annabin ne yake masa salatin.
Ya kai kuma da aka ce ina mai imani, baka da imani? Kai ka yadda lokacin sallah baka annabi salati ba? Akwai wani yanzu yana nan ma ya ware ɗaki kawai annabin ake salati kawai shi kenan. Ai mutane tafiya tafiya ce, kowa da irin tafiyarsa abun annabi. To sannan sai ya ce da mala'iku ku je a duba aikinsu, in sun mun salati guda ɗaya wanda ya karɓu Allah zai goma a kai. Idan Allah ya guda goma, ɗauki na Allah ƙwaya ɗaya tak a auna da duk zunubin wannan bawan na al'ummata. Sai wannan salati na ƙadimi yarin jayi hadisi. A je a auna. Mala'iku su to dama zabaniya ne, ba ji ba gani, madoka ne, ga guduma manya a hannunsu. Allah haka suke a gangaro su dace, tsarki ya tabbata ga Allah, mun tafi za a kai su wuta inda za a ƙwaƙƙona su, a tattoya su, a gargasa su, a ɗiɗɗima su, a ɗaɗɗauraye su. Amma annabinka ya tsare kwana wutas, ya ce sun ma salati ya auna da salatin da suka yi masa da wannan kai saboda shi. Sai Allah ce da mala'iku tsaya, ya ja kun ja, tsarki ya tabbata ga Allah da i faɗa da muka yi. Allah ce na rantse da zati na da kun ja ja da na shafe ku daga mala'iku. Ku je abin da ake so a yi masa, a je a yi masa. Sai mala'iku ya rasul, me kake so? Ya ce aljanna. A tafi kawai da su aljanna. Al'umma annabi Muhammad kenan. Ko dan wannan kai ba ka riƙe manzon Allah ba, ko dan wannan ka riƙe annabi, ka riƙe shi da kyau. Yanzu malam liman yake cewa kada santsi ya rinka ɗiban mutu. Ai irin wannan shi ne santsin. Ka je santsi ɗebe ka, irin wannan surutai da suke faruwa a waje-waje, ka je kai ma ka shiga irin wannan, baka gama gano menene manzon Allah ba. To ka ji dai matsayinsa. To a nan waje in yanke, Allah subhanahu wata'ala ka ji abin da ya mana saboda zuwan annabi. To annabi sallallahu alaihi wasallama, mala'iku sun san a fada Allah in annabi ya zo zai ce ina kwana ne gun da ba kwana Allah, ko kuma barka da asuba inda ba asuba, ko ina yini inda ba a yini, ko barka da rana inda rana ba ta fitowa ba ita agu, ko barka da dare inda ba dare, ko barka da aiki inda ba aiki. Ya za a ce mala'iku suka yi shiru min wara hijab, a bayan hijabi. Sai Allah ya kimsa manzan Allah tahiya, sai ce attahiyatu lillahi, gaisuwa ta tabbata ga Allah, azzakiyatu lillahi, tsarkakan sunaye sun tabbata ga Allah, at-tayyibatu salawatu lillah, tsarkakan salloli sun tabbata ga Allah. Sai Allah, sai annabi ya shiru iyana. Sai Allah ya motsa zati ya ce assalamu alaika ayyuhan nabi'u. Ka ji fa gaisuwa Allah ga annabi Muhammadu. Ka ji wanda Allah ya ce masa assalamu alaika ayyuhan nabi'u. Bai tsaya nan ba, ce wa rahmatullah, bai tsaya ba, ce wa barakatuhu. In kana neman aminci da rahama da albarka gun wa zaka? Annabi Muhammadu. Waye ba shi? Allah. Allah ya ce nawa sun tabbata a kanka. Assalamu alaika ayyuhan nabi, amincin Allah ina kanka, wa rahmatullahi, rahamata tana kanka, wa barakatu, albarkata ma tana kanka. To akwai annabi albarka? Yasa in ka ji kai a ranka da ƙwayar zarra annabi bai maka ba, to magana ta lalace. An samu asara a duniya, an samu asara a lahira. Da ka je ran alkiyama abin da Allah ce khuzuhu fagulluhu summa jahima, wa iyaz billahi. Ce ko a kama ka a ɗaure a saka a jahima, wa zai ce a'a? Ba mai faɗa. Shi sa ɗan uwa wajibi ne musulmi na ƙwari irki annabi. Da Allah ya gaya mana sai ce assalamu alaina wa ala ibadillah salihin. Mala'iku a bayan hijabi sai suka tafa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kajin da mala'iku suka ce wannan ita ya Abdullahi dan Abbas, sai aka malaman fikihu sai suka sa mana ita. Tahiyya ta fi kala 100. In ka ɗauki Buhari babun tahiyya daban, Muslim daban, kai dil daban nan manya da suka hankal ibada tahiyyarsu daban kala kala ce. Amma wannan ta Abdullahi dan Abbas sai aka sata a fikihu. Duk mai sallar da ije gaban Allah in zai sallah sai ya ce assalamu alaika ayyuhan nabi'u. A ka'idan hau ma ka ce assalamu alaika, wannan ga ka gashi ne. Kuma kake gaya annabin ko ka ki ko ka so sai ka gaya masa haka. To ya zaka da shi kuma? Ko ba ka tuba komai ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi'u, domin shi Allah haka ya kalli annabi ya gaya masa assalamu alaika Kai ma kuma sai ka gaya ma wannan sunan. Ba za ka ce assalamu alaihi ba, assalamu alaika shi za ka ai an yi an yi a canja kalmar ta canjuwa. An yi an yi an yi an yi a canja. Akwai har yanzu ma ina fatawa ban kuma neman ta anan. Duk malamin da ka gani ka ce dan Allah dan annabi i fassara maka Allahumma salli iyanan, ka ce da Allah in yi ce ma Allah yana salati, ka ce a'a, me fassara salatin na Allah yake, ka ji zai gaya ma. Ana tona maka nan la ilaha illallah, kan karawa zai akan manzo Allah wannan gun ba. Ai ga malamai nan a zaune, je ka tambaye su. Kowa sai dai ya ce maka a bar shi kawai, tunda Allah ya rufa ya ce ana salatin, a bar shi ana salatin. Sai ran alkiyama za ka gane me salatin. Kaga dai Allah ya ce mala'iku da ni da masu imani ku zo mi masa. To wallahi da ka san wannan sadun da la'un din da kai mamaki. Sadin nan da wannan lan'ara salli ɗin nan iya nan ka je ka ce da wani da Allah ya fassara ma, wallahi ba zai fassara maka ba. Kowane malami na kowace ɗariƙa ma in ka je ka ce ma fassara mu, zai ce ma to ai kawai Allah ya ce yana salati. In ka ce ah to ba a san fassarar salatin ba, ya yake salati? Sai ya ce yana salati. Allah iya nan zai tsaya. Ai annabi kulle kai yake yi ne. Shi yasa an mun ɗauki wafatin Annabi Muhammadu, da annabi da ya zai wafati sai kira sai di Ali, ce Aliyu, in ne wafati kai kadai zaka wanke ni, amma Falalu dan Abbas da Kusamu dan Abbas da Abdullahi dan Abbas da Abbas Aliyu su riƙe ni, ka wanke gaba, ka wanke baya, ka wanke dama, ka wanke hagu. Aliyu, in rai ya rabu da jiki sai yadda aka sarrafa mai ran. Shukurani maula Rasulullahi da haula su rinka zuba ruwa. Idan Hassan da Husaini da Fadimatu Zahra sun zo za su wanke ni, kar a hana su. In kun wanke ni ku dora na akan gado ku fita. Sai di Ali ce ya Rasulullahi, anan za a baka? Yace anan za a bani. Me kima a baka anan? Yace eh, Jibrilu ya zo ya ce da ni a gaya mun Allah ya ce a wanke ni a man likafani da guda uku, a mun idiraji da likafani guda uku, a ɗora ni akan gado, a saki labulan a fita. Allah da ake wa sallah zai sauko izo nan ɗakin, shi zai mun sallah da kansa. Wanda ake wa sallah shi kuma zai zo ya sallas. Sai Ali ce to shi ba ma sallar ba ai, yaya in Allah ya zuwa zai sallar? Shi Allah bai da gaba bare a ce ya to ta gaba, ba shi da baya bare a ce ai ta baya to, ba shi da gefe a ce ta gefe ito, ko hagu ko dama ko ta kafa ko ta ka. Kuma in Allah ya zo ya sallar, sunansa zai faɗa ya sallah ko sunan Annabi Muhammad zai faɗa ya sallah? Ya za a yi sallar? Ka ji ba don wai ka gane kadarin Annabi Muhammadu ba ƙarami ba ne. Kuma suka buga tambaya, in Allah ya wa annabi sallah me ya masa? Sai aka ce girmama shi a bashi iyana. Ai nan za a tsaya. Eh, girmama shi ko ba haka ba? Girmama shi kawai shikenan, a tsaya karatun iyanan. Tunda ka san shi annabi yana tafiya akan tauhidi ne da shari'a. In ka san annabi a shari'a kawai, to baka san annabi ba. Sai tauhidi yayi aiki. Haka yanzu misali annabi ya yi mi'raji ko ba ya je sama ba, ya shiga aljanna, da ya je wani gu sai ga tufa ɗuma-ɗuma guda huɗu. Sai ya ce Jibrilu, wannan tufa ce manya mai murfi? Ya ce eh ya Rasulullahi. Ana buɗa, ya ce ba annabin da ya taɓa zuwa bare buɗa, amma kai zaka iya. Annabi da ya buɗa sai ya ga mace kyakkyawa hurul aini. Sai ce ke mata wa? Ta ce ni mata Abubakar Siddiqu ce. Abubakar nawa, alhamdulillah. Fitoto daga nan ga gidan Abubakar can, je ki shiga. Ijawo tufa ta biyu, sai ya ga mace irin ta farkon kyakkyawa. Kefa? Ice ni, ta ce ni mata Umar Faruku ce. Ice a'a, Umar dai nawa, fito ga gidan Umar can. Ya ga mace ta uku, kefa? Ta ce ni mata Uthmanu Zunnurain. Ice a Usman na shiga nan. Sai ya buɗe ta huɗu, sai ya ga Fadima yar Annabi Muhammad. Ha, ya kalle ta, ta kalle shi, yarsa ce ya bata a Maka. Ya zira mata ido, ta zira mata, ce ke ya sunanki? Ta ce Binta. Sunanki? Ta ce Fadima. Sunanki fa? Aliya. Sunanki Ɗahira Madahura. Ta ya ta faɗin sunaye, sai ce wacce? Ta ce wacce ka sani. Ice wacce na sani na batta a Maka a ɗakin Ummi Hani, ɗakin Khadija tana bacci. Ta ce ai ni ce ina can, ina nan, ina wani gumma bayan nan. Ka ji ba Fadima yar manzon Allah. Ke matan waye? Ta ce ni matan Sayyidi Ali ce. Yau shekara ta 1000 a nan Allah ya ɗaura aure na da Ali, shi kuma shekararsa 48. Shi da shi ita da waye girmo ne?
Shekarar ta 1000 a tauhidi, shekararsa 40 da kaji ba, shekararsa 48 aka yi Isra'i da Miraji da shi. Amma ita can shekarar ta 1000 an ɗaura mata aure da Aliyu. To yanzu na tambaye ka, wa girma wani? Shekararsa 48, shekarar ta 1000 da aure, kuma yarsa ce. Eh, kaga wancan tauhidi ne yake aiki, wannan kuma shari'a ce. Can a tauhidi ne, nan kuma ga shari'a tana aiki. Yanzu na tambaye ka na ce manzon Allah alaihi salam dan wani gari ne? Dan Maka. Haka zaka ce ko? Sai ka ce wace ce mahaifiyarsa? Ce a ce Amina da Abdullahi su suka haife shi. Wace rana? A ce ranar Litinin. Har yaushe aka aiko shi? Ranar Litinin. Yaushe ya hijira? Ranar Litinin. Yaushe ya fati? Ranar Litinin. To tun ba Litinin din yake. Tauhidi kenan. Waye girma annabi ko akwai? Mutane da suka suna cewa ai kai manzo Allah kana cewa abu Allah tun kan ka fara ibada muke. Sai Allah ce a a, kul ka gaya musu in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Ka ji ba Allah da kansa ita manzon Allah. Ka ce musu da suke cewa sun riga ka ibada ta, in ina da ɗaka sai kai ka fara bauta mun tun ba goshin da za a yi sujada. Ka ji matsayin manzon Allah, kuma Qur'ani ne gaya ma qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Haka Qur'ani ce da mu. Yaya in dai har akwai wani wanda Allah iri kaɗa ka ce kai ka fara bauta mun a halitta kaf tun ba goshi ba ruku'in da za a sunkuya mun. Annabi bauta Allah a hijabi shekara 70,000 tun ba halitta. Akwai wanda ya girma annabi? Amma a shari'a za ce dan Maka ne, a faɗi ma gidansu, mu faɗi iyayensa, ko ba haka za mu yi ba? Kuma ba kai saka ce ba haka ba, saboda mai shari'a ce aiki Qur'ani. Sannan tauhidi in ka koma kuma ya aiki dan me? Dan ka kiyaye kadari na annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ƴan uwa, Allah ya ƙara mana ƙauna annabi alaihi salatu wasallam. Abin da zan rufe da shi guda ɗaya shine akwai abubuwa da suke faruwa na zamiyoyi da ake samu, yara matasa suna samun zamiya akan abu guda uku. Da farko ɗazu ne magana na ce ga fana'in da annabi ya yi shi da Allah, haka ne ko? To akwai matasa yanzu da muke kiran hankalinsu, suna shiga ɗariƙa Shehu Ahmad Tijjani, shine ɗariƙa ta ni ba. To ai ni ma ba Tijjani ne.
Ƙara muku lafiya.
Ko ba haka ba? Ubana shine, kuma shi na tara'i ne, kuma ya ɗora ni akai. In kuskure ce ba za a shige ta ba, amma da yake gaskiya ce ana shigarta. Ko ba komai a cikinta kowa ya sani istighfari, hailala, salatun manzon Allah. Na'am, an gane ko? To akwai matasa yanzu. Shi Ahmad Tijani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya masa baiwa, ya girmama shi, ya kambama shi, ya haskaka shi. Kai tun daga zamanin Shehu Tijani har yau har gobe Allah bai wani baiwa kamar sa ba duk duniya. Amma fa daga zamanin sa na ce, an ji ko? Shekara 300 zuwa yanzu. To ai haka ne kan wani ce sai ya tattaro min annaba da sabon ce ga can. Eh to ai gaskiya ne ko? Kwaran datse iyayen da na faɗa. Ka san bayar da Allah ya masa shine Alƙur'ani. Ba a samu wani tun daga zamanin har yau har gobe ya haddace Qur'ani na ɗan shekara 7 ba. Shekara 7, kalli shekarun. Ya haddace Qur'ani, warattilil Qur'ana tartilan one by one. Daki bayan daki haka ya haddace shi. Shekararsa 6 da wata 12, aka ce da wata 11, kaga shekara 7 saura wata 1 yana kwance. Sai wani balarabe ya zo ce ma Ahmad, me kake karanta? Ya ce Qur'ani. Wa ke biya ma? Ya ce babana Shaka Muhammad ibn Mukhtar. Da wace kira? Ya ce Warshu. Sai ce mu ga Allan. Sai wannan balarabe ya karɓi Allan ya wanke a gaban Shehu Ahmad, ya rubuta man nan 30 nan 30, an haɗa nawa kenan? Ya ce ba mu biya ma. Ya biya masa kira'an nan guda 7 duk ya iya. Sai zai kace ka kanka in Qur'ani ne daga yau ne ma lamuni, ya shafa kansa ya ce tashi kaje. Iwayi gari, da ya wayi gari sai Qur'ani a kansa, kirawo'i kala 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 kala. Sai ya ce da mahaifiyarsa sai da Aisha, akwai buzun baba? Ta ce akwai, bani. Sai ya jingina a jikin wata bishiya ta janka a gidan, bishiya irin ta kukan nan, sai ya jingina sai haka. Tun da ya sallah in sha rinka tsaga karatun Qur'ani yana yi, babarsa ta leko, Almajiran baban su leko, shi baban ya leko, ya shiga ta nan, ya fita ta nan, wani irin karatu yake kamar ba mutum ba. Shehu Ahmad Tijjani kenan. Yana ta yi, yana ta yi, sai da ana kawo asuba ice minal jinnati wan nas. Sai mahaifinsa ya ce, Ahmad, na leko ba kai bacci ba. Wannan karatu wai koya ma? Sai ce wani balarabe ne baba, wallahi ya fi ka kyau, kyakkyawa ne. Ice duk kyan nan na ci, haba baba, duhu ne da kai. Ai wancan kyakkyawa ne, baka ga kyansa ba. Ka san shi? Yace ban san shi ba. Bai gaya ma sunansa ba, bai gaya ma. Ice to in ya da ka tambaya sunansa. Kwana 3 a tsakani sai kuma dawowa. Ice ya karatu? Ice ai na iya karatu. Babana ma ike cewa yaya, nace ka fi shi kyau. Ice duk kyan nan nasa, nace ai baki ne shi. Yace na san sunanka? Nace ya ce Ahmad baka san ni ba? Yace eh. To in ka je ka ce masa Annabi Muhammadu ne. Ya yi karatu a gun malamin da ba shi da malami sai Allah. To waye malamin Annabi ko akwai? Jibrilu ma da izo yake gaya Annabi karatu, wa shamsi wa duhaha ya faɗa, wal qamar iza talaha, wan nahari iza jallaha, wal layli iza yaghshaha, was samai wa ma banaha, da ya tsaya nan sai Annabi ci gaba. Wal ardi wa ma tahaha, wan nafsi wa ma sawaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, qad aflaha man zakkaha. Ita fi izuwa fa damdama alaihim rabbuhum bi zambihim fa sawaha. Da ya kai nan, Jibril ya shiru kalli Annabi, shi fa wahayi kawo. Bai gama ba ya tsaya don ya huta an karasa. Ta ji wani karatu. Shine da ya koma sai ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. Da na je ina gaya maka karatun da na tsaya sai ya ci gaba sai ya ce to in ka je ka ce da shi la tuharriki bihi lisanaka lita'jala bi. Inna alaina jam'ahu qur'ana fa iza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. In ka je ka ce da shi inji ne daina motsa bakinsa don ya riga karanta, ai tuni mun samu Qur'ani ana yana nan ɗinsa dama. Munafukai sa suke cewa ai Annabi.